الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, da ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da ba da iko na sake haɗuwa a ɗaya daga cikin ɗakunansa, shine masallatai, domin tattaunawa da karanta kaɗan daga sunnonin manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A inda muke yau Talata 6 ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu na kalandar Musulunci na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 1 ga watan 11 na shekarar miladiya 2022. Muna nan dai a kitabu tafsir na wannan littafi mai albarka, Sahihul Bukhari. Za mu tashi a sura ta 26 a bisa jerin gwanon surorin Alkur'ani daga Fatiha zuwa gangarawa. Sura ta 26 ita ce Suratu Shu'ara. Ash-shu'ara'u dai su ne mawaƙa. Ash-shu'ara'u su ne mawaƙa. Ash-sha'ir shine mawaƙi, singular kenan, mawaƙi. Shu'ara'u kuma suna da yawa, plural. To kalman wannan shu'ara'u, mawaƙa, ya zo a cikin suran, shi yasa aka raɗa wa sunan da wannan sunan. Inda Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, zaka ga mawaƙa ɓatattu ne suke bin su, ɓatattu ne suke bin su. Banda ɓatacce ba mai wuni yana bin mawaƙa, ana yawo, ana waƙa, ana harkan waƙa. Kaga abun yana canja salo, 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 salo. Mutum tun ka gan shi yana shiga ta kamala, shiga ta mutunci, har ya zo kuma yana tsiraici. Ana kiɗa, ana abin nan, kaga an ci kuikuɗa kai, ina an yayyaga kaya, an sa wani irin kaya, an sa menene, ana irin wani rawa. Sai kaga ma ɓatattu ne suke bin su. Idan aka ce wani mawaƙi zai zo stadium, to duk wanda kaga ya cika wajen don ya gansu, mabiyansu ɓatattu ne. Ya Allah subhanahu wataala, wanda ba su da wani aiki. Allah rufa mana asiri. To wannan sura mai albarka makkiyatu ne, suratu ita ta sauka a Makka ne. Ayoyinta 200 ne da ashirin da, ina jin abun nan, da 27. To a nan ma Imamul Bukhari, Allah masa rahama, ya zaɓo waɗansu kalmomi daga cikin ayoyin waɗanda suke da ɗan wuyan fahimta, sai ya fito da su kamar vocabulary saka, sai ya fassara su kafin ya je direct cikin bayanin suran. Akwai kalma da ta zo ta'bathun. Ta'bathun, ga ayan da wannan suran take, aya ta ni Suratul Furqan. Ta'bathun, aya ta 128, aya ta 128 ciki wannan sura ta Ash-Shu'ara. Allah ya ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Ayatan ta'bathun, ma'anan kalman ta'bathun tabnun, kuna ginawa, suna ginawa. Aka ga ana gini, manya-manyan gini. Allah ya ba mutum iko ya gina kuma gini ya tsaya, amma ba a imani da mai wannan kudura. Ta'abathun ay tabnun, kuna ginawa. Kar a ɗauka ta'abathun kuna wasa, domin ya zo al'abath, abath wasanni, abas wasanni. To amma yanda ma'ananta ya zo a wannan suran shine gini, gina waje. Ana gina waje, wuraren lahau, Ko wuraren ɓarna. Sai aya ta 148, wanda Allah ya ce tal'uha hadim, tal'uha hadim. Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin aljanna. Wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim. Allah yana cewa atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in. Allah yana bayyana musu irin ni'imomi da ya musu na amfanin gona. Yace ga dabino nan, ga tsirrai nan, ga inabi, ga komai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Wa zuru'in, da shuke-shuke masu ɗimbin yawa wanda ake cin ‘ya'yan itace a amfana da su. Wa nakhlin, ga dabino. Sai Allah ya ce tal'uha, idan kuka ga nonon dabinon, hadim, manya-manya, manya-manya, tal'uha hadim. To shine a nan ya ce yatafattatu idha mussa musahharin. Wato talwa, zaka ga nonon dabino da dabino haka, kana taba shi sai ka ga ya bazuma malam, saboda ‘ya'yan manya-manya ne. Sai kalmar musahharin, kalmar musahharin bi ma'ana mashurin. Suna cewa qalu innama anta minal musahharin. Idan manzo Allah yana musu wa'azi, sai su ce kai ɗin nan an maka sihiri, baka ma san abin da kake faɗa ba. Haka suke ga manzo Allah subhanahu wataala, wato yana magana out of sense, wato baya cikin hankali shi. Su ce wannan an masa sihiri kawai. Ta ya za a iya zo ya ce duk allolinmu ɗin nan ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa? Ta ya za a iya ce wai Allah guda ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne a duniyan nan, shi Allah nan, kuma in an tambaye shi ina Allah yake, ya ce ido baya gani shi? Ya za a mu bar reality, ga allolinmu mu taɓa su, mu ɗaga su ma, mu kai su ɗaki, mu zo mu goge su, mu wanke su, ga su muna ganin su physically, mu taɓa su, mu yi abin nan a gabansu, amma ka ce duka a yi condemning ɗinsu, a bauta wa Allah guda ɗaya. Ina Allahn? Yana sama. Ina yake? Ba a ganin shi, ba a taɓa shi. Kuma ka ce duk duniyan nan yana jin magana na, yana jin na wannan, yana jin na mutanen Makka da na Madina at the same time. Nama anta minal musahharin, kai ɗin nan ina jin an maka sihiri, baka cikin hayacinka kawai, baka cikin hayacinsa. Kaman ka ji mutum yana sake maganganu a zaman, ka ce wannan yana buƙatar ruƙiya. To irin wannan izgilin da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kawai ina jin an dan taba shi, wannan an taba shi kawai, ku ƙyale shi, yana maganganu kawai ga suna. Subhanallah. To kaga musahharin ai bi ma'ana mashurina, wanda aka sihirta su. Sai al'aikatu wal aikatu, akwai wallaikatu, duka ƙira'o'i ne. Ashabul aikati wato su ne mutanen annabi waye? Annabi Shu'aib. Al'aikatu shine jam'u shajari, jam'u shajari. Kun ga shajari wajen da akwai kurmi, bishiyoyi irin kurmi ɗin nan baka ganin nan da nan. Kun ga ashajari shine plural, idan ka ƙara ta'un ya zama to ashajaratu, ka ƙara ta'un ɗin nan ya zama to singular, ya zama to bishiya guda ɗaya kenan. Amma idan ka cire ta'un ɗin nan ya koma ashajaru, to ya koma bishiyoyi. Kama albaƙaratu, idan ka sa ta'un ya zamanto me guda ɗaya, idan ka cire ta'un ka ce albaƙaru, to ya zamanto shanu da yawa kenan, shanu da yawa. To wannan ana magana da wato mutanen Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib su ne a ashabul aikati. Mun san irin laifin da suke, su tawaye mudu suke wa mutum, tampering da ma'auni suke yi. Duk abin da ka je ka auna sai sun cuce ka. In ka je su auna maka sai sun cuce ka, sai sun rage, sai sun san yadda suka ɗan zalunce ka. Akan wannan fa aka halakar da su. Mu yau me ba a yi? Me ba a yi? Mastocin ma yau ina jin mutanenmu ne. Mastocinmu ma, ka je kasuwa, duk yanda kake gani sai an zalunce ka, wal iyazu billah. Ran da kasuwan mutum ta karye, Allah ya karya shi kuma ya zama to bai da komai, ya riƙa bin waɗannan da yake cutan, Yake zaluntan kuma yana laying complain, ana laying complain. A yi ta hudubobi a masallatan Juma'a, a yi ta wa'azi, a daina, a daina, suki. Idan kuma Allah ya jefa musu jarabawa ta karayan arziki, kasuwan ta karye, an ƙwace shago, masallatan kuma za su zo su bi, akramakallah, da Allah a ɗan taimaka mana dai, in an zo sallah a nema mana taimako. Ka ganni ni ɗin nan, wallahi shaguna na sun kai 10 a kasuwa. Shaguna na kawai sun kai 10 a kasuwa. Ba abin da ba na sayarwa yau ban da ko ɗaya. Ko ya ce maka tun da aka yi gobaran nan ko tsinke ban fita da shi ba. Ka gani? Sai ya tambayi kanshi me yake da, me yake yi da a wajen, me yake da. Wani ya san abin da yake, balil insanu ala nafsihi basira. Mutum ya san abin da yake yi. Wani kuma yana nan yana adalcin, yana sauƙin, yana komai, yana bin ƙa'idoji, Allah ya taɓa shi ya ga imanin shi, ko zai zama kidnapper. Ka san mutum da an jarrabe shi ya ce shi fa bai yadda ba, bai yadda ba. In kafiri ne ya sha fiya-fiya ya rataye kanshi ya kashe kanshi, ya ce God why me, why me, yana tambayan Allah me yasa ni kada aka tsana ni, shine ma'anan why me din. Wani ko ya saba bindiga cewa ya bi jama'a an ƙya taimaka masa, shi yasa to ya zai yi, shi yasa ya saba bindiga ya shiga daji. Da ba jama'an kake cuta ba. To wannan irin al'amuran da suke faruwa kenan. Allah rufa mana asiri. To ku duba al'umma guda aka halakar fa, aka shafe su, aka gama da su. Amma mu yau ba saƙon kayan sayarwa da ba a cuta. Gidan mai ma a yi cuta, wannan a yi cuta, wannan a yi cuta, haka ake. Allah dai ya yi wa annabi alkawari sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba za a halakar da al'ummansa irin halakar wanda aka yi wa mutanen farko, a shafe al'umma a rasa su a bayan ƙasa, a zo a dasa waɗansu. Annabi ya roƙi kar a yi wa al'ummansa haka, Allah ya ce na karɓa, sai dai za a riƙa taɓa wani gu, a shafe su gaba ɗaya, ɓadda su, babu su yanzu duk duniyar a gama da su. A'a, sai dai ku ji an taɓa can an halakar da su, an taɓa can an halakar da su, saura kuma suna nan. To Allah ubangi ya rufa mana asiri. Sai yawmuz dhulla, yawmuz dhullati, yawmuz dhulla aya ta 189 shine azabu yawmuz dhulla. Wato Allah madaukakin sarki zai musu azaba na ranan azzullati. Menene azzulla? Shine inuwa. Wato azabar jahannama idan aka sa 'yan wuta ciki, zaka ga azabar da tiririn wutan da yanda take abin nan, ta musu wani irin lema ma malam, ta musu irin wani lema, irin wata inuwa ma malam, dukkan ta azaba ne, dukkan ta azaba. Yanzu kaman idan ana hayaki a wani gu sosai ya turnike, zaka ga wajen yayi inuwa ya lulluɓe iya inda hayakin ya rufe, ya kaga wajen ya zama to kaman inuwa. To haka azaban jahannama. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ana ciki amma nan ta musu wani irin inuwa daga sama ma mala, ta lulluɓe su kamar wani irin leda. Lahum min jahannama min fawqihim ghawash, ta sama da su ya lulluɓe su. Ghawash daga alghashiya, abu ya lulluɓe mutum. Ƙasa kuma mihad, shimfiɗa ne da wutan, sama kuma ta lulluɓe su. Shi yasa ake cewa la bi'sal mihad. Mihad daga kalmar almahad, almahad wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan. Kun kan san irin shimfiɗan jariri idan aka haife shi, ɗan abun da aka ɗan shimfiɗa masa ɗin aka kwantar da shi, sannan da shi kuma za a zo ƙasa shi ne sama ma. To haka ake rufe mutane a cikin wuta, sai an yi wani irin shimfiɗa da wutan, an ajiye mutane, sannan a ɗauko gefen wutan kuma a naɗe shi ya hau kansu. Shine ta zamanto musu murfi daga sama, shimfiɗa daga ƙasa. Shi yasa Allah yake cewa bi'sal mihad, Allah wadaran tir da irin wannan shimfiɗa, tir da irin wannan shimfiɗa. Shimfiɗa ta zamanto wuta, mayafin kuma ya zamanto wuta shi ma. Bi'sal mihad. Allah rufa mana asiri. To azabu yawmuz dhulla shine izlal, izlalu daga zillu, inuwa da abu yake wa mutum.
Ai izlalul azabi iyahum, azaban za ta lulluɓe su ta zamanto inuwa a gare su, ta zamanto inuwa a gare su. Yanzu idan aka ce wuta ne ta tashi can take tiriri, sai ta yi wani irin inuwa, ka zo ka shiga inuwan, sanyi sanyi za ka ji ko zafi? Na? Na? Zafi. Ana zabga rana ne sai aka zo aka sa wata leda, wai an muku rumfa, ku zo ku shiga ledan, tana observing me yawa. To kaga ai wanda suke zaune ga ta inuwa ne, amma ana share zufa, ana share zufa. To haka jahannama za ta zamanto inuwa ne ga waɗanda aka sanya su a ciki, ƙasa ƙonuwa, sama ma ƙonuwa. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Shi yasa addu'a mafi ƙarfi da Annabi ya ce a riƙa maimaita shine rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azaban nan. Allah ka ba mu mai kyau a nan duniya, sannan a lahira maka ba mu mai, sannan ka tsare mu daga wutan jahannama, ka tsare mu daga wuta. Sai mauzun. Mauzun, wannan kalmar ta zo a aya ta 19. Za mu yi reverse kenan. Aya ta 19, Allah ya ce mauzun, aya ta goma sha na? Cikin Hijir ne wannan ko? Eh, suratul Hijir ne. Kulli shay'in mauzun. Mauzun. Allah Maɗaukakin sarki a nan mauzun ɗin nan yanda ta zo a nan ya ce, duk wani abin da kaga Allah yana saukar wa mutane yana ba su, in arziki ne, in ruwan sama ne, in ma iska ne da ake sakowa mutane, in ma zafin rana ne, in ma sanyi ne, Allah ce duk abin da muke sakowa a duniyan nan, Allah yana cewa muna auna shi ne mu ga in iska zafi za mu sako a duniyan nan, sai mu auna temperature ɗin yanda zai yi daidai da ‘yan adam ba zai narkar da su ba. In sanyin ne ma sai mu sako sanyin mu auna daidai yanda ba zai daskarar da ‘yan adam su mutu ba. In ma ruwan ne shi ma ɗigon da za mu saukar da ruwan da za mu sake shi ma sai mun auna shi mun ga lita nawa ne gwargwadon yadda zai amfani al'umma, ba za mu sako shi ya zamanto ya halakar da su ba. Da aka so ruwan a saukar da shi ba tare da an iyakance shi ba, ai an yi shi lokacin tufan. Allah ce tufana kawai duk sama ta sako ruwanta. Kaga babu ma wani wai a auna. Ruwa ne na bala'i na halakarwa, aka ce sama, sama ki buɗe, ƙasa ke ma ki buɗe ƙofofin ruwanki kawai, ƙasa ta feso nata gaba ɗaya, sama ma ta zubo nata. Sama ta zubo nata, ƙasa ta zubo mata. To kaga da yake ba a auna shi ba ya tafi. To shi yasa wata rana ko ruwan sama ake yi, in aka zabga shi, aka zabga shi, sai kaga wani sa'i an ɗan janye shi kwana biyu, sai ya zo kuma a zuba, a zuba, a zuba. Wajen da yake da ɗan sahara sahara, taɓo taɓo, sahara sahara, irin su Sokoto, su Kano, su Jigawa, ba a musu irin ruwan da ake yi wa irin area, Plateau area ɗin nan, wanda yake tsaunuka irin su Plateau Hills haka, sai a riga yin ruwa a nan. A riga yi sai an daɗe, sai an daɗe, ana zabgana nan kaɗan sai kaga kawai abincinsu ya zo, lokacin girbin ya zo ɗaya. Domin da wani gu za a masa ruwa irin wanda ake yi ma wani waje, to can sai ya zamanto ɓarna za mu ce ko gyara? Na? To irin gyaran nan, irin gyaran nan, wai ba a cewa ruwa ya yi ɓarna. To, yawa sai ka ga a yi ta zabgawa a irin su Jos, su Mambila, su abin nan da yake ƙasan wajen is solid. A yi ta yi, a yi ta yi da duwatsu da tsaunuka, wanda idan aka sako shi ta nan inda babu wannan rairayi ne da abun nan, sai kaga ko ina yana sinking, yana abin nan, sai kaga shuka ta lalace. To sai a auna na nan, Allah duk ya auna. Tsaunuka ga irin nashi ruwan, nan ga irin nasu, can ga irin wanda quantity da za a saukar. Kowane abu sai an quantifying ɗin shi, sai an kaddara shi, an auna shi Yanda zai amfani al'umma. Haka nan iskan nan da ake sako mana, sai an auna ta ita ma yanda ba za ta daddara jiki ba. Domin Allah ya halakar da waɗansu da iska, rihan sarsaran atiya, ta zo ta daddare kawai jiki, kawai kaga yana daddarewa, tana ɗaga mutane tana yarwa, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, mai tumɓuke bishiyoyi. Idan na halakarwa ne, an san irin wanda za a sako. Idan wanda jama'a za su rayu da ita ne, shi ma an san. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ma'lum ɗin nan shine mawzun. Qattawdi al-azim, qattawdi al-azim shine al-jabal. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla. At-tawdi ina jin shi ma suratul hijri ne ko? A'a, wannan suran 60, aya 63 gashi nan. Fa auhayna ila Musa, muka yi wa Annabi Musa wahayi lokacin da Fir'auna ya biyo shi da Banu Isra'il zai halaka su, sai ga teku a gabansu, teku a gabansu. Sai muka yi wa Annabi Musa wahayi, anidrib bi asakal bahara, ɗauki sandanka ka daki tekun nan. Fanfalaka, sai ya dare, in falaka ya dare, kamar yadda Allah ya ce faliqul habbi wan nawa, wanda yake tsaga tsiro, ƙwayan iri, ƙwayan iri. Kaga wake da gyaɗa menene ai, kana tsaga shi ka buɗe shi, sai kaga ɗan alaman ɗan tsiron a tsakaninsu. Ci kawai ake, ba a lura. Amma inda za ka sayi gyaɗa wanda aka dafa, ka ɗan ɓare ta ka kalli tsakanin, za ka ga alaman ɗan ganye-ganyen gyaɗan, wanda idan aka yi shuka, to waɗannan idan ta dare ta fashe, wannan ya koma na wannan ya koma nan, sun zamanto waste, wannan ne zai riƙa fitowa. To shine Allah ya ce sai ruwan tekun ya tsage ɓari biyu, wannan ɓari yayi nan, wannan ɓarin yayi nan. Shine fasara kullu firqin qattawdil azim. Kowane ɓangare na ruwan sai Allah ya daskarar da shi, sai ya zamanto kaman wani irin ƙatoton dutse ne da sai ka haka ka hange shi, domin ai teku yana da zurfi. To idan aka daskarar da shi, kai kuma can kasan zaka taka, dole ka ga ruwan gashi nan ma malam iya hangenka, iya hangenka. Shine sai ya daskare, ga ruwan gashi, subhanallah, yana juyawa a wajen, ya daskare, yana juya, ya ƙi ya haɗe. To sai ruwa da ya zamanto ma waɗansu rahama, suka tsallake lami lafiya, shine sai ruwa da Allah ya bashi umurni kuma waɗannan da suka shiga ya ce ya halakar da su, ya halakar da su. Ina fata an gane. Kamar yadda wutan da Annabi Ibrahim ya shiga, Allah ya bata umurni ta zamanto bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, an haɗa ta, gashi nan yana zaune neat. Suka leƙa su kafiran suka ce, a'a, ku zo ku ga abun mamaki, ga Ibrahim faƙalau yana ta yawonsa. To anya wutan ne kuwa? Sai suka kama nasu wai su gwada, shi ma zai zauna irin Annabi Ibrahim ɗin koya. Suka ɗaga nasu suka jefa, sai gashi ya zamanto ƙurmus kawai. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun so su yi ma namu makirci, faja'alnahumul akhsarin, muka sanya su su ne suka yi asaran nasu, amma mu namu ya kukuta, inji Allah. Ina fata an gane. Domin wutan Allah ya bata umurni ce Ibrahim kawai, ya kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala waye? Ibrahim alone. Da Allah ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman, shiru. To da ba wanda za ta kona, sai ka sa tukunya yayi awowi bai dahu ba. Sai aka yi restricting din shi akan Annabi Ibrahim. Shi ma da an ce ya na rukuni bardan kawai, to shi ma da ya da sanyi ya halakar da Annabi Ibrahim. Sai ka ce amma sanyin wa salaman, shi ma wanda za a iya zama lafiya da shi sanyin, amma ala Ibrahim kawai. Ina fata an gane ko? To wannan shine Allah mai iko na yayi wannan. Abinda ya zamanto halakan wani ya zamanto rahama ga wani, abinda ya zamanto rahama ga wani ya zamanto menene? Halaka ga wani, halaka ga wani. Ina fa sai tekun a lokaci ɗaya Waɗancan suna kallo, su Fir'auna suna kallo yanda Banu Isra'il suka tsallake lafiya. Da suka je suka haye gaba, su ma suna kallo yanda Fir'auna aka halakar da su. Sai ruwan ne ya zamanto aminci ga waɗancan, azaba ga waɗannan. To Allah mai aikata abin da ke so ne. Wa qala ghayruhu shirzimatun qalilun, shirzimatun qalilun. Bai zo ba nan ba. Lokacin da Fir'auna ya ji wai Annabi Musa ya kwashe Banu Isra'ila sun bar gari, ya ce inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Ya ce ku fito mu je mu murƙushe waɗannan ‘yan tsirarin, ‘yan tsirari shine shirzima. Ka rena mutane ka ce waɗannan ‘yan tsirarin yanzu a murƙushe ku, kun dame mu a gari. To sai da aka jefa murƙushewa ya gagara, sai su aka murƙushe su. To shine ma'anan shirzimatun, ‘yan mutane, ‘yan tsiraru da ba su kai komai ba, kwamfiyatu mutanen Fir'aunan da shi da Fir'aunan. To sai da ya izgili da su, ya kira su ‘yan tsirari, mu je mu niƙe su, mu murƙushe su. Exactly irin abun da Abu Jahal ya faɗa mutanensa lokacin da suka fita za su je Badar, za su je su tare Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabai. Shi ma kun san wancan Fir'aunan Bani Isra'ila ne, wannan kuwa Fir'aunu hazihul umma. Annabi ya ce Abu Jahal Fir'aunan al'umma ta nima kenan. Sun fita tare, irin fitan ana tafiya ana alfahari, ana tinkaho, ana takama, ana ɗaga kafaɗa, ana ajiye ɗaya. Aka ce a dawo, a dawo, ya ce ina dukiya fa Abu Sufyan ya dawo, dukiya ta kuɓuta. Ce ina manya ba sa fita haka kawai su dawo, ba sa fita haka kawai su dawo, ai sai a zage mu a duniya. Shi kuma in ji shi ya ce Muhammadu ɗin nan za mu je mu koya mai darasi ne da shi da mabiyansa, ‘yan tsirarun nan sun dame mu. Yanda Fir'auna ya fita bai dawo ba, zai bi ‘yan tsirarun Banu Isra'ila, haka nan ma Fir'auna wannan zamanin Abu Jahal ya fita shi ma zai murƙushe tsiraru, sai gashi an murƙushe shi, gashi an murƙushe su, gama da su. Mutum nawa aka kashe? 70. Aka kama nawa? 70. Haka aka yi. To shine ma'ana ashirzimatu, shine ta'ifatun qalila, ta'ifatun waɗansu ‘yan gungun mutane ‘yan kaɗan. Bahaushe yana cewa ɗan haƙƙin da kare na shi ke tsole maka ido. Allah rufa asiri. Fisajidin wa taqallubuka fisajidin. Ya Muhammad sallam, muna ganin addu'o'i da kake yi da yanda kake ta jujjuyawa cikin masu sujada. Masu sujada a nan bi ma'ana masu sallah. Masu sallah. Wa taqallubuka fisajidin, muna ganin ka cikin masu wanda ake yawan sujada da su, bi ma'ana wanda ake yawan sallah da su. Taqallubuka fi sajidin. Qala Ibnu Abbas la'allakum takhludun, la'allakum takhludun. Shine wato suna gina manya-manyan gidaje, mutanen su Annabi Shu'aib, mutanen su Annabi abin Adawa da Samudawa, suna gina manya-manyan gidaje, manya-manyan gidaje. To shine anan Allah ya ce, annabinsu ya ce musu, Allah ya ce kuna gina manya-manyan gidaje, kuna kashe dukiya da kuɗi, kuna gina manya-manyan gidaje, katafarin gida, ka annakum takhludun, sai ka ce za ku dawwama. Why not kuɗin nan a ɗan tura su a gina inda za a dawwama gobe kiyama? Shi gidan duniya kana iya kammala shi, ka gina shi, ka sa komai, ka yi furnishing ɗin shi, har a sanar cewa gobe za mu koma sabon gida.
A je a yi jere, a gama komai, a haɗa gas cylinder da gas cooker da komai, gobe za a tare kawai, sai Allah ya ɗauki ran mutum. Akwai wanda haka suka yi, basu ma taka cikin gidan ba yayin tarewa, Allah ya ɗauki ransu, ko ta hanyar accident ko ta wata hanya dai. Da yawa wannan abubuwan sun faru. To Allah ya ce sai ka ga mutum ya zuba kuɗi ma malam a ƙasa, ka annakum takhludun, kaman zaka dawwama, in ji Allah subhanahu wata'ala, kaman za a dawwama. Me yasa ba za a karkatar da kuɗin zuwa ga gidan dawwama ba? Wani ka samu falo huɗu in ka shiga, falo biyar, duk kujeru kuma da TV da plasma duka. Ka samu wajen wanka ma malam ya kai ɗakin da wani zai rayu a ciki, da gado da kujeru da komai. Wannan wajen wanka ne da wajen tsugunawa, haka za ka tar. Kuma an kwantan ɗaki ɗaya, gadon ma ɗan gefe ɗaya, daidai setin filo guda ɗaya shine. Amma ka samu an gina a nan katafaren gida, an je Abuja an gina wani katafaren gida, an je ina ne an gina wani katafaren gida. Sai ka ji akwai Dubai ma in an je hutu akwai katafaren gida. Kuma daga shi sai ‘ya'ya uku ko huɗu, mata ɗaya. An rufe na nan, an kulle, an je na Abuja za a yi wata 4 a dawo ko wata 3, shi ma da kayan alatu da kujerun falon gaba ɗaya da TV, shi ma an kulle, an dawo Kaduna za a yi abun nan, an kulle duka gidaje na Najeriya, za a je na Dubai a yi sati 3 da iyali, sai masu gogewa, sai masu shara, sai masu abun nan, haka za ka tarar, sai masu gyaran gida da masu tsaron gidan. Kuma wallahi azim galiban fasadi ake a ciki in mai gida baya nan. Mu mun je, mun taɓa zuwa wani program, aka sauke mu a wani gida, komai ba abin da babu wajen ɗakuna, guest house ne gaba ɗaya. Su masu gadin dare da rana muna ji kawai ana zuwa a ɗan basu wani abu, a shiga da mata a fita, a shiga da mata har garin Allah ya waye. Ni na ce kai ba zan kwana ma, saboda ƙara ma da shige da fice yayi yawa. Kai ka ce wani motel ne ko kuma wani abin nan ne kawai. Haka za ka je. Su kuma sai ka ji suna ce kai ai mun samu alheri. Wai rayuwansu da wani an samu alheri, an samu alheri wallahi. Komai gashi nan, fridge gashi nan, kujeru, TV, ba abin da babu, ba abin da babu. Haka za ka tar. Wani kowane gari yana da su, yana da su. Ka rasa masallaci aji 6 a ƙauyen shi bai gina wa al'ummansa ba, aji 6 na islamiyya. Wani watakila masallaci ma bai gina ba. To haka za ka tara. Allah ce kuna ɗaga gini, kuna ɗaga gini upstairs, upstairs, ka annakum menene? Kai ce la'allakum takhludun, ai ka annakum, sai ka ce za ku dawwama. Ar-ri'u dinna ai al-aifa'u min al-ardi, wa jam'uhu ri'atun wa arya'un wa aidatu ar-ri' shine manya-manyan katafarin gidaje, katafarin gidaje haka zaka tara. Mutum sai ya mutu, yara su kasa maintaining gidan, a kasa maintaining gidan wallahi. A bugar da su kaman gwanjo, bugar da gidajen kaman gwanjo. Da an ji na matacce ne gidan, to la ba a sayan shi da kima. Ka gani? Wanda kai kuma abokinka da ya gina irin naka ɗinin da yake shi yana raye zai sayar har ya ci riba. Amma wai kai dalilin da yasa za a bugar da naka kai matacce ne, a fara nuna maka komai naka ma bai da kima. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na taɓa baku wata kissa ta wani mutum ne ya yi mafarki nake ji. Ya ce ya shiga aljanna, Jibrilu yana nuna mishi aljanna yanda take, ya ga manya-manyan gidaje ma malam. Za ka ce palace palace na gidajen sarauta, masarauta, manya-manyan gidaje.
Yana yawo da Jibril, ya nuna mai nan, ya nuna mai, ya nuna mai nan, ya nuna mai nan gidajen aljanna. Sai mutumin ya zaƙu ya damu Jibril, a nuna mun nawa mana, a nuna mun nawa gidan. Ana gangarawa, ana barin manyan gidaje, ana gangara, ana sauka, ana barin manya-manyan. Sai da aka je wani gu can kaman geto. Kun san ba da geto aljanna, amma dai shi a mafarkin dai yanda ya nuna masa dai nan ɗin, me yasa ake wuce waɗannan manyan? Muna wuce fa gida. Ya ce ba gidanka kace ba? Ya ce eh. Ya ce ai nan ɗin zike kai ka. Ya ga an wuce manya-manya, an je can ma mana, sai aka ce to ga gidanka ne. Ce eh, nan? Ya ce eh. Ya haka? Ce a to ai kayan aikin ku kuke aikowa, ai daga can duniya ake aikowa. Nan da simintin Dangote ake gini ne, ko kuma da zinc, ko kuma da katako, ko da plywood, ko menene, black afara. Ya ce ai kayan ginin wancan da ka gani sun aiko kayan ginin ne ta hanyar nafilfilu, tasbihi, karatun Ƙur'ani, hailala, da'a, biyayya da sun aiko. Kai me ka aiko? Abinda ka aiko da shi aka gina. Ce kai, da ya farka ya ce da sauran aiki. La ka san wani sa'in Allah yana son ka da alheri, sai ya nuna maka wani abu a abin nan. Ko ka je fata gun wani mala ya ce sharrin shaidan ne, kai za ka ji a mayin ɗinka ina akramakallah, Allah saka da alheri, na ji dai fatawa kawai. In ya zo ya zugum ya ce kai, aika aika na iri kaza da kaza da kaza da bana yi, ai bana azumi, ai bana na nafila, ai bana karatun Qur'ani. Kai da kanka za ka yi confessing wannan fa mafarkin na hannunka mai sanda ne, ba wani sharrin shaidan in ji malam. Kai da kanka za ka sani. Da ya ga wani mafarkin ya seta shi, ya zamanto masa alkhairi. Abdullahi dan Umar, ina ji in ban manta ba, ya yi mafarki mutum biyu masu fararen kaya ko mala'iku biyu, ya ce ya gansu suna jan shi fa, Abdullahi bin Umar fa, suna jan shi zuwa wutan jahannama. Allah ya taimaka, dab da za a kai shi ya farka. Kaga ai an farka a hanya. Ya je ya ce ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ga irin wani mafarkin da na yi fa. Na? Na? Abdullahi dan Umar. Na'am. Allah saka da alheri. Ya gaya ma yarsa a tambaya masa annabi. Gafa mafarkin da ya ce, eh to, ni'mal abdu Abdullahi bin Umar law kana yusalli al-layl ko ya law kana yaqumu al-layl. Yace eh, Abdullahi dan Umar mutum ne na kirki, mutum mai kirki ne, amma da yana haɗawa da sallan dare da yayi kyau. Don in kana da kyau ka haɗa da wanka. To sai ya gane, ya ce daga ranan bai bar qiyamul laili ba. Daga ranan bai bar qiyamul laili ba. Saboda haka idan kana irin waɗannan mafarkan masu tsoratar wannan, masu razanarwa, ya kamata da asuba ka riƙa ba da account ɗin kanka, ka riƙa binciken kanka ya kake gudanar da rayuwa tsakani da Allah. Wani sa'i ana ɗan nuna maka fa wane a ƙara zage dantse fa, a ƙara zage dantse fa, a ƙara miƙewa fa, a gyara fa, a rage. Wani sa'i mafarkin yana da amfani, yana da amfani. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sai masani'a, masani'a, kuna gina gine-gine manya-manya. Kullu bina'in fahuwa masna'atun. Duk wani gini da aka yi shi ana kiran shi masna'a. Sai gina manyan gidaje, sai gina masana'antu. Gina masana'antu kullum a ciki ake. Wani zai buɗe kamfani at the age of 70, wani zai yi kaza, wani ya sayi fili na kaza, wani an raba filaye yana da nashi Abuja at the age of 70. Wannan ginin da ake fa an kusan karasa shi, na waye ne? Na wane? In ka duba shi shekaran shi 70, ina zai je ya shiga wannan? Ina zai je ya shiga wannan? Ai da ya kamata a wannan age din a ce duk abin da aka samu kuma ana miƙa shi lahira, ana miƙa shi lahira.
Tunda wani har ga Allah za ka samu wani ‘ya'yan shi sun gama university da daɗewa, har ɗan autan kowa ya samu aiki, kuma aiki mai kyau, bai da matsalan gida, bai da matsalan kashe kuɗi, bai da matsalan tufa, bai da matsalan abin hawa. Yara sun gama, kowa ya kama gaban shi. Amma ya ka samu kuma lokacin ake shiri wai za a buɗe kuma wata ma'aikata a riƙa harka kuma. Irin wannan sai a ce alhamdulillah, mun yi, Allah ya ba da komai, yara sun samu aiki, ni fa yanzu zan zauna, abinda da ban samu na riske shi ba ina ƙuruciya lokacin aiki, to a yanzu kuma zan karkata zuwa ga lahirata. Wannan shine hikima. Mutum ya yi wannan ma'aikatar, ya zamo darekta, ya zamo kwamishina, ya zamanto kaza, an ɗan bashi wani abin nan, ya je ya da, amma duk lokacin da aka kafa sabuwar gwamnati yana sa rai kuma a bashi wani matsayi, wani matsayi kuma. An yi da ‘ya'ya, an yi da abokai, an yi da sa'o'i, har an zo ana da ‘ya'ya, ana takara da ‘ya'ya, har an zo yanzu da jikoki ake. Duk inda za wani ɗan mukami ke sai an ɗan leƙo kuma, sai an leƙo. Ko duka wannan a barwa na baya a ce alhamdulillah, yanzu lahira ta kawai, ya kafe kansa, ya yi istidrakin abin da da bai samu ba, ya gama. Wani soja ne kullum yana zirga-zirga, bai samu ya zauna ya yi ma ibadar ba. To an yi ritaya, an samu abin nan, komai an gama, sai a dawo. Sabi lokacin da nake sabis ban samu daman iya ƙur'ani ba, yanzu bari in iya. Ban samu daman sanin ya ibada take ba, bari in samu in matsi abin nan. A yi karatu a tashi ka je gida a yi karatu, ba abinci aka rasa ba, ba komai ba. Amma ka samu a'a, ana neman wani appointment kuma, na neman wani appointment, ana harara da jikoki, ga shi nan, ga mutumin fa ya bullo, yaran zamani, yaran yanzu, yaran yanzu. Ka za ka tarar, subhanallah. Farihina, ya ka sa mutum marihin, yana takama da jiji da kai da tako ɗaya da almarih, mai alfahari, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza na duniya. In an je lahira, wataƙila fa ya ga irin wancan, wataƙila ma bai ma yi irin mafarkin wancan ba, ba zai ma ga irin shi ba. To mutum ya yi ƙoƙari yanda mutum ya zamanto a duniya wani abu a duniya abun alfahari, ya zamanto shi ma wani abun alfahari a yaushe? A gobe kiyama. Shine kayi balancing, an baka atina fid duniya hasanatan ɗin kenan, sannan ka je lahira ka tarar da me? Hasanatan. Kuma uwa uba an kare waƙina azaban nar, a waƙi azaban nar. Manzo Allah ya ce wallahi alazim, waɗansu manya da ake ganin su a duniya can sama, ya ce idan aka je lahira yanda ka san kwarkwasa haka ake tattake su, ba ma a masanin su waye a nan. An kaskanta a can kawai, an kaskanta. Kwarkwasa inda za ka yi ta taka su baka sani ba, su kiyashi. Wallahi kai kiyashi ma ya girma kamar yadda annabi ya faɗa. Ina wani abu kuma ɗin nan, kuma na kaji, in kaza tana kwanta a kwai ba ka ganin su sai dai su yi ta yawo a jikinka. To shine zarra. Yanzu Allah ya nuna kaman su za a zamo a lahira, an zamo waɗansu abu a duniya manya, amma irin wannan ina za ka ga kuma a nan wai ka tsallake ta ka kauce mata. Hatta tururuwa ma ba cewa ‘yan uwanta ta yi ba, udkhulu fi masakinukum, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ku shiga ramukanku, in ji turura babban ta gaya ma ‘yan uwanta. Ga Annabi Suleiman yana zuwa da rundunansa, kada su tattake ku ba su sani ba. To haka annabi ce za a tattake waɗansu da su ne da a nan manya, a lahira ba komai ba wallahi, sai dai a yi ta tattake su ana wucewa kansu. Mutum ya yi ƙoƙari idan ya gina gida ƙatoto, to ka riƙa fita can gefen gidan ka sa ‘yar kujera ka zauna, ka riƙa kallon gidan da yadda ka tsara shi, ka ce to wannan ni kan lahira na tanaji ko kaman wannan ma na tanaji irin wannan. In abinci ka sa a gaba kana ci, to.
To wannan anya na yi tanadin da zan ci kaman wannan a lahira? Duk mutum ya riƙa tunani. Ya samu a duniya, alhamdulillah, to irin shi kana gani zai samu maka a lahira? Mutum ya riƙa auna irin wannan. Allah rufa mana asiri. Akwai farihina, bi ma'ana yuqalu farihina hadhiqina, masu hazaƙa a nan duniya. Ta'athau huwa ashaddul fasad, wala ta'athau fil ardi mufsidin, shine ku daina tsananin barna a doron ƙasa. Tsananin barna, akwai barna, akwai wannan kalmar nan ta atha ya'ithu aithan, al'aithu shine barna mai tsananin da in aka auna barnanka da na wasu taka ta ninka nasu. Shine wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa asaddu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Aljibillata al-khalq, aljibillata al-ula shine wato Allah ya ce na halakar da aljibilla. Me jibilla? Generations, al'umman da suka wuce sun fi ku ƙarfi, sun fi ku dukiya, sun fi ku komai. Allah ya ce sun ƙi su mana biyayya, mun gama da su, ballantana ku al'umman Annabi Muhammad wanda girman jikinku bai kai na Samudawa ba, girman jikinku bai kai na Adawa ba, dukiyan da kuka mallaka bai kai na wani ba. Ƙaruna kawai, Ƙaruna kawai abinda muka bashi a Ƙaruna shi kaɗai, ba a kwatanta dukiyan wani waɗansu da ƙasa ko na duniyan na yanzu da na Ƙaruna. Ya ce to ku a kuɗin ma ba ku da su, dukiyar ma ba ku da ita, jikin ma ba ku da irin na Adawa da Samudawa, ginin ma ku je yanzu ku kalli irin su pyramids ɗin na Misira, ku ga mutane ne suka gina su ba da janwaye ko abin ɗaga abin nan ba, mutane ne sun fi ku komai, sun fi ku komai da suka ƙi mun gama da su, in ji Allah. Ballantana ku ‘yan tsirari ba ku kai komai ba, to mun gama da waɗancan. Shine aljibillata ay alkhalq, jubila ay khuliqa, kaman jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. An halicci zukata kan ƙaunan wanda yake kyautata musu da tsanan wanda yake munana musu. Jubila shine bi ma'ana halitta. Wa minhu jubulan wa jibilan wa jubulan wa jubullan, duka ma'anan kalman ne, source ɗinta ne, ya'ani alkhalqa. Mun halakar da halittu da al'umman da suka fi ku komai a da da suka taɓa mu, ballantana ku babu koman, babu girman jikin, babu dukiyan, sai rigima, sai rigima. A duk halittan Allah ɗan adam ne kawai yake fito na fito da Allah kawai. Fito na fito da Allah, kaji yana sake maganganu. Wani ya riƙa ganin Allah kaman wani irin mutum ne kawai. Dake ya tsaba yawa shugaba rashin kunya ana ƙyale shi, to yanzu an wuce nan kuma za a shiga gonan Allah. A shiga gonan Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kaga mutum ya fito ya ce Qur'anin nan an cuci mata, yana musulmi, an danna haƙƙin mata, yana musulmi, an kulle ku a gida ku fito, yana musulmi, a ba ku 50-50, ai uba ɗaya ne ya haife ku a gado, kaga yana da awar shi musulmi ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan abin da ya samu a yau kenan, waɗannan kalmomin sun ɗauka mana darasin gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya yi wa abin da muka karanta albarka. Za a an masu alwala kafin su ɗan yi alwala, in akwai tambaya ɗaya biyu ko kuma a kira sallah tukuna. Akwai wata tambaya mai ita ya yi haƙuri jiya